Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a wannan tasha tamu ta mai suna Tazkiya TV, tashar da za ta gabatar muku da jawabin da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani ya yi game da raddin da yake yi wa 'yan Izala wanda suke nuna cewa Allah yana sama. Inda Sheikh Abul Fathi ya rantse da Allah cewa ya rantse da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan raddi da yake yi ba yana yi ne kawai saboda ƙiyayya ko wata ƙiyayya da ake tunani yana wa 'yan Izala ba, inda ya tabbatar wa da mutane, ya tabbatar da cewa idan har 'yan Izala suka iya fitowa suka ba shi gamsasshen amsa da take nuna cewa abin da yake faɗi kuskure ne kuma ya gamsu da kuskure ne, ya rantse da Allah zai sauka daga kan fahimtarsa ya koma kan fahimtarsu.
Inda ya ba da misali da wani malami wanda malamin yake da wata fahimta wacce ta saɓa da tasa. To da malamin kuma ya zo, Allah ya taimaka malamin ya ji karatun malamin, ya ji malamin ya yi wani bayani wanda ya gamsar da shi 100%, har ya sauka daga kan fahimtarsa ya koma irin wannan, ya koma kan fahimtar malamin, saboda ya gane cewa malamin fahimtarsa ita ce daidai, tasa ba daidai ba ce ba. Shi yasa sai dai Abul Fathi ya tabbatar da cewa shi duk ɗan izalan da ya fito ya ba shi gamsasshen hujja, shi wallahi in dai ya tabbatar hujjar da wannan malamin izala ɗin ya bayar ta fi tasa inganci, shi zai sauka daga kan fahimtarsa ya koma wannan fahimtar. Shi gaskiya yake nema. Shi wannan raddin da yake yi yana yi ne don a zo a zauna a fahimci juna, inda duk inda gaskiya take a bi ta, ba wai don shi don yana batijjane ba kai kana ɗan izala ba, na ya fi ka gaskiya ba kai kuma ka ƙi ɗauka ba, ko kuma don shi yana batijjane kai kana ɗan izala, duk gaskiyarka da ka zo da ita kashi ya fahimci cewa kai ne kake da gaskiya, ya ƙi bin wannan gaskiyar taka ya danne a zauna a kan tasa ba. Wannan ba shi ne addini ba. Duk inda gaskiya take, ko daga wajen wa ta fito, a ɗauke ta. Wannan shi ne addini ga wanda yake neman gaskiya. Amma kada in cika ku da surutu, bara mu sakan muku wannan bidiyo ku ji daga bakinsa, tunda dama an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Amma da Allah ai ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana like don samun sabbin videos ɗinmu. Ya Sheikh, bismillah.
Hadisin da ni wannan shine hadisin nuzul, ga malamai abin da suka fassara shi Ibnu Taymiyya ga manufansa. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, a gyara aqidan mutane, a daidaita aqidan su, a san abin da muke yi ɗin nan. In mun ci gaba da yin irin wannan, to wata rana abubuwan da suke ta zuwa yanzu zamani ne na wayewa da in mutum ya ga abu ba zai yadda ba, kawai sai ya tambaya ya aka yi kaza ya zama kaza. Hankali zai yi ta tambaya. Ka ce kursiyu ta fi sama da ƙasa, sannan ka ce al'arshi ya fi kursiyu, sannan ka ce ubangijin da yake kan al'arshi kuma shi ya sauko ba ma zuwa sammai da ƙasai ba, zuwa sama ta ɗaya. Habba habba, hankali bai kama wannan ba. A duba dan Allah salafawa, a duba hadisin nan, a yi tawilinsa yadda zai dace da girman Allah da zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Rahamar Allah ce take sauka, Allahu mawjudun bila makanin ya khussuhu, Allah bayi da guri da ya keɓance shi tabaraka wa ta'ala. Kuma daga kace Allah ya shigo cikin sama ta ɗaya, ko kace yana samanta amma sama ta shida sama ta biyu har ta bakwai suna kansa, to kace Allah ya shiga jikin halittarsa, ka yadda da aqidan hululi da ittihadi. Kaman wanda ya ce Allah yana kan al'arshi yana zaune, ma'ana Allah yana kan al'arshi ya gogu da al'arshi tabaraka wa ta'ala, kaga ka ce Allah ya sauka a cikin halittansa, aqidan hululi da ittihadi. Da ka mu ji tsoron Allah, mu daidaita aqidan mu, muna roƙon Allah, Allah ya ganar da mu albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sa mu dace.
Amin.
Za a iya buɗe layin waya, amma ina da kira guda ɗaya. Dan Allah mutanen mu masu godiya, ku yi haƙuri, ku bar salafawa su bugu, ku bar su su bugu, kila su ƙarar da wallahi sarki zaki, wallahi Wallahi tallahi ina so su ƙare ni. Bari in ba da wani misali guda ɗaya.
Very good.
Wallahi ina so su ƙare ni, wallahi. Ba wai ina faɗa wai dandaniyan challenging. Dandaniyan challenging ba za ku iya ba, in kun kawo ma ba zan yadda ba, ba haka ba ne. Kawai dai ya zamana da gasken su ƙare ni, ina so su ƙare ni dan Allah, su ƙare ni, masu godiya su bari. Zan ba da misali guda ɗaya. Jiya, a shekaran jiya, ina akan batun abin da ya shafi hadisin a dawowan Annabi Isa alayhi salam. Dawowan Annabi Isa. Ina da bala'in kokonto mai ƙarfi cewa ya Annabi Isa zai dawo. Wannan hadisan suna ɗarɗar a raina, ban gama aminta da su ba.
Eh?
Ka ji wannan, sarki zaki? To amma abin da ya faru shekaran jiya, sai Allah kawai sa na ci karo da wani malami.
Na'am.
Da na ci karo da malamin nan, sai na tsaya na saurari bayaninsa akan wannan hadisan. Bayanin da ya yi da raddi na abin da mu muka ɗauka cewa bai kamata waɗannan hadisan su tafi ba, sai na ji ya fi ni hujja, sai na ji yadda ka san an cire min ƙaya a zuciya na, sai na ji na gamsu, na sauka daga wannan ra'ayin, yanzu na dawo kan ra'ayinsa.
Alhamdulillah.
Ina bin cewa na yadda da wannan hadisan, yanzu na amince da su kuma ina bin su. To wannan ma ba matsala ba ne. Akwai wani abu da za su da shi, suke da shi na wani ilimi, ba hayaniya ba, ba hayaniya ba, su fito mana da shi mu ƙaru. In akwai wanda zai kaɗe maganganun waɗannan manyan malamai da muka kawo da abin da muke kai, shikenan sai mu karɓa. Amma ba kawai ka zo ka yi mana wayan da kai ka riga ka san mun fi ka wayo ba. Mu abin da muke so gaskiya muke so. Da haka da Allah jama'a a bassu su bugu, masu abin faɗa su faɗa a cikin su. Bismillah, abu da layi sarki.
To jama'a, za mu buɗe layi don Allah da Annabi, kai da kake da godiya ku yi haƙuri, ‘yan godiya ku samu haƙuri. Mu ba wa wanda ke da tambaya dama ya bugo ya yi tambayarsa.
Mun gode da ziyartar wannan channel namu mai suna Tazkiya TV da kuka yi, tare da fatan an amfana da jin daɗin wannan bidiyo na Sheikh Abul Fathi Sani Attijani. Kada a manta da Allah a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like don ci gaba da samun sabbin bidiyos ɗinmu. Mun gode, mun gode, mun gode. A huta lafiya, sai an.